أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 21 ga watan 5 shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 28 ne ko ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alkur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Baqara. Aya ta nawa za mu tashi? Aya ta 183, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido zai karanta. Menene Allah yake ce mana a ciki?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To yau Suratul Baqara ta kawo mu kan maganar azumi, kuma ga mu a cikin watan azumi, kuma muna ɗauke da azumi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, wato tana ba da dokoki iri-iri. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba ai furiba ai wujiba, ai an tilasta muku, an wajabta muku, sannan an farlanta muku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, alaikum a kanku, an tilasta muku mi, an wajabta muku mi, an farlanta muku mi, asiyamu shine na'ibul fa'ili. Ɗan uwa musulmi, alaikum ne wato jari wa majarurun ne fi mahallin nasabi, maf'ulun bihi ne. Don haka wato asiyamu shine na'ibul fa'ili marfu'un, wato na fi'ilin kutiba. An uwa musulmi, Allah ya ce ya wajabta wa mu'minai kaf a inda suke a duniya asiyamu, yin azumi. Kuma azumin nan ba wai mu za mu yanka kwanakin da muke so mu yi ba, ba kuma a'a za mu ce kowace rana muke so kullum mu ɗauki azumi ba. Allah ya ce a'a, ayyaman ma'aduda, kwanaki ne ƙayyadaddu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanaki ne ƙayyadaddu. Kutiba alaikum siyamu kai kama kutiba alal ladina min qablikum, an wajabta muku irin yadda aka wajabta ma alladina min qablikum, waɗanda suke gabaninku. Wato ba ku kaɗai kuka fara azumi ba, wato mutane baya can sun yi azumi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kai a taƙaice dai annabawan da Allah ya aiko su kaf sun yi azumi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Addinin nasu dama addini iri ɗaya ne, addini ne na musulunci, tun zamanin Adamu, tun zamanin Annabi Nuhu, har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wato ba mu kaɗai ne muka yi azumin ba. A mutanen da suke baya waɗanda Allah ya yi magana da su, Allah ya ce wa zukur fil kitabi Isma'il, wa zukur fil kitabi Musa ne ko? Musa ya ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya.
Isa.
Isa, Annabi Isa alaihi salam. Don haka duk annabawan nan irin addinin da muka yi yanzu ko muke yi yanzu, ai su ma sun yi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an ce masa addinin nan addinin Annabi Ibrahim muke yi, millata abikum Ibrahima, to sannan ya zo ya jera annabawan nan kaf gaba ɗaya, yana ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dauda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas Kullum min salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullam faddalna alal alamin. Idan ka duba wayannan annabawa, zaka samu annabawa 18 ne tare da shi Annabi Ibrahim alaihi salam. In ka hada zaka samu annabawa 18. Wayannan annabawa Allah ya ce subhanahu wa ta'ala wa kaza wa aliyasa wa kullum faddalna alal alamin, ya ce wa min abaihim wa azwajihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwata, wato wan nubuwa wa
In yakfur biha.
Faman yakfur biha haula'i, ko fa in yakfur biha haula'i wa qad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Yace ulaika alladhina hada Allahu fa bihudahu muqtadi. Wayannan annabawa duk da Allah ya lissafa, Allah ya ce ma Annabi Muhammadu su ne waɗanda Allah ya shiryar da su, ya ba su wannan addini. To kai da ka zo na ƙarshe yanzu, fa bihudahu muqtadi, da shiryarsu za ka yi koyi, da yadda suka yi za ka yi koyi, da addininsu za ka yi koyi. Shi yasa da ya zo Allah ya ce mana millata abikum Ibrahima, addinin babanku Annabi Ibrahim kuke yi. Ashe kutiba alaikum siyamu, an wajabta muku azumin nan, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka riga ku a gaba. Allah ya ce la'allakum tattaqun, ay litattaqu ma'asiyatillahi wa azabihi, don ku yi azumi ku kare kanku daga saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ku kare kanku daga azaban Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Na'am.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Haka ne.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Na'am.
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce azumin da na sa ku yi ayyaman, kwanaki ne ma'aduda ƙayyadaddu. Ni Allah na ƙayyade kwanakin da nake so ku yi mini. Kuma wannan ayar da muke ciki na maganan azumin nan za ta faɗi kwanakin da Allah yake so a yi ɗin. Ashe in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ayyaman ma'aduda, kwanaki ne ƙayyadaddu. Nan gaba kaɗan za ta faɗa mana kwanakin da Allah yake nufi. Ashe kenan addini ba ɗiba kurun za ka yi kamar yadda kake so ba, ko haka kawai wani ya sa ka ba daga sako daga Allah ba, ka yi kwanakin da kaga dama za ka ɗauki azumi. To abin da ake magana, in ka je wa zai biya ka? Tabbat dai Ramadana dai idan ka yi to Allah zai biya ka. Tabbat idan azumomi na cikin kafaran nan ka taka wata kafara kuma kai azumin kafaran nan, babu shakka Allah zai biya ka, domin shi ne ya sa ka yi. To don haka duk wani abu wanda ba Allah shi ya sa ka yi ba, idan kai kuma ka je ka ce lalle ka tsaya masa sai ya baka ladansa, to wannan kai ma ka san ka zalunci kanka, in ji Allah. Ashe ba yadda kaga dama za ka yanka ba, yadda Allah ne ya faɗa haka za ka yi. Ayyaman ma'aduda, kwanaki ne ƙayyadaddu. Faman kana minkum mariban, wanda ya kasance daga cikin ku bai da lafiya, mai hankali ya san lafiya. Alqur'ani kullum Allah yana ce wato liqaumin ya ake nuna ga mutane masu hankali yake magana. Mahaukaci ba zai iya, za a iya magana da shi akan Alqur'ani sai mai hankali. To sai ya ce faman kana minkum mariban, wanda duk ya kasance bai da lafiya daga cikin ku, mai hankali musulmi ya san marar lafiya yana buƙatan jinya, yana buƙatan magani, yana buƙatan ya ci abinci a cikin jinyarsa, a cikin rashin lafiyansa. Wannan shine ake nufi da wanda duk ya kasance ba shi da lafiya. An sani a al'adance ma wanda bai da lafiya ga abin da ake masa, yana buƙatan magani, yana buƙatan ya ci abinci don ya taimake shi da ƙarfin jikinsa. Allah ya riga ya tabbatar mana da wannan. Ya ce to duk wanda ya kasance bai da lafiya daga cikinku, kuma rashin lafiyar an santa shine rashin lafiyan jiki, a'a ulsa ne, a'a wani ciwon zazzaɓi ne ya buge shi, a'a ciwon ciki ne ya buge shi. To kaga ire-iren wannan ciwon mai hankali duka ya san da su ake. Ba zai yi a ce a'a aini ina da gembo a jikina, ko wani ciwo na kuraje a jikina, Ko albaras ko wani abu, don haka na ajiye azumi. Kai mai hankali ka san ba da wannan ake ba. Ni ina da gembo a kafata, ai mai gembo bai da lafiya, bari ya ajiye abin azuminsa. Kai ka san ba da irin wannan ake faɗa ba. Ana magana mara lafiya wanda zai kwanta ya buƙaci jinya, sannan ya buƙaci magani, ko likita ya bashi magani ya sha sau uku a rana, ko kaza kaza da makamantan wannan dai. Duk mai hankali ya san wannan. Allah ya ce to irin wannan mara lafiya, ko da azumin ya zo yana wannan hali, to ya ajiye azuminsa, bayan sallah ya rama. Shine fa man kana minkum maridan aw ala safarin, ko mutum yana bisa tafiya ne azumin ya kama, matafiyi Allah ya yarda da kansa ya ɗage masa azumi, amma bayan sallah ya rama. Kaga shi gaba ɗaya ma jikinsa lafiya ƙalau, ba wai rashin lafiya ba ne, amma menene? A'a, azumi ko kana kwance a gida ka ɗauke shi, kafin yamma ta yi sai ka jikkata, da kyar za ka kai shi, wata ran ma sai ka ji kana cewa ka yau azumin nan ya bani wahala. To a ce kuma za ka yi tafiya kuma ka ɗauki wannan azumi, Allah ya ce a'a, kai ma ka ajiye, bayan sallah karama. Waɗannan mutane guda biyu kaf a duniya su kaɗai ne Allah ya ɗauke musu azumi, amma ya ɗora musu bayan sallah su rama, kamar yadda wannan aya za ta faɗa mana, ‘yan uwa musulmi. Bayan su duk wani wanda ya kuskura ya ce wani ya ajiye azumi, kar ya yi azumin nan, to ba Allah ne ya faɗa masa, wannan mutumin ne ya faɗa masa, duk yadda girmansa yake, duk inda yake kuma shi ya gaya masa, amma Allah bai faɗa masa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana minkum maridan aw ala safari, ko yana bisa tafiya, to marar lafiya da matafiyi su ma su sani fa'iddatun, akwai ƙidaya da za su yi, min ayyamin ukhara, na watan su kwanaki daban ba na Ramadanan ba. Yan uwa musulmi, rashin lafiyansu na kwana 5 ne ko 10, tafiyansu na kwana 5 ne ko 10, to su ƙirga ne ko 5 ko 10, duk abin da suka yi a cikin wannan larura, to su tabbata sun ƙirga kwanakin, inji Allah. Ba kuma bayan sallah sai a ce a'a, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ai an ce kirge za mu yi. A'a, nan ma Ƙur'ani yana magana da mai hankali ne, ma'ana ka ƙirga su kaso nawa ne ka sha, bayan sallah ka mai da su. Ƙur'ani duk zai faɗa mana wannan, ‘yan uwa musulmi. Don haka mara lafiya da matafiyi, don haka su kaɗai Allah ya ɗauke wa azumi a duniya fa gaba ɗaya. Bayan su ba wanda Allah ya ɗauke wa azumi. Domin kakan kawo a ce masu haila, in mace tana haila ta ajiye azumi, to shi ko miye dalili? Tana ci dai tana sha, jikinta lafiya, to an ce ta ajiye azumin nan, menene dalili shi kuma wanda za a ba Allah? Domin shi ne mai ɗaukewa, bai ɗauke mata ba. Don haka ranar kiyama in ta tsaya an tada masu sallah, wanda Allah yake cewa allazina hum an salatihim da'imuna, muminan ƙwarai su ne suka dawwama akan sallar su, ba sa yanke ta, ba sa yanke ta. Yan uwa musulmi, ku dubi sallar nan fa, a marar lafiya Allah bai ɗauke ta ba. Kowace irin rashin lafiya Allah bai ɗauke maka azumi, matukan kana da hankalinka, in ma jikinka ba zai iya motsa ba, ko da ido sai ka kaɗa ka yi sallah. Allah bai ɗauke ta ba. Duk duniya ba wanda Allah ya ɗauke wa sallah, da marar lafiyan da matafiyin gaba ɗaya dukkansu Allah bai ɗauke musu sallah ba. To yaya za a yi a zaga wani jinsi a ce an ɗauke musu sallah kwata-kwata gaba ɗaya, an ɗauke musu azumi? Har ma aka ce a cikin Adari wa alaiha qada'us sawmi duna salati. Idan azumi ya zo ta ɗage sallah, ta ɗage azumi. Mai wannan malaman suka ce sun yadda bayan sallah ta rama azumin kawai, duna salati, banda sallah. Jama'a, su suka farlanta sallar nan? Annabi Muhammadu shi ya farlanta sallah. Don haka Annabi Muhammadu ba zai ɗauke wa mutum addini na farilla ba sai in daga Allah, kamar yadda ya ɗauke wa mara lafiya da matafiyi azumi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan wannan aje a ce wato mara lafiya, wato mai haila kata azumi, yan uwa musulmi, in an tada kiyama za a nemi wanda ya dakatar da su daga sallah. Wani jinsi ne daga cikin musulmi muminai an ce su bar sallah, kuma bayan sun gama ma kada su rama sallan nan. Wani authority ne wanda ya ba su wannan izini? Wane ne wanda ya musu wannan bayani? Manzon Allah dai, in ma ka ce annabi ne ya faɗa, to ƙarya aka masa, domin shi ya zo da ayan mara lafiya da matafiyi su ɗauke azumi, ga ayan Alƙur'ani.
To ya za a fita wajen Ƙur'ani kuma a ce an ɗauke wa wani irin wannan farillai, farillan Allah wanda ya farlata wa bayinsa, wani daban ba ayan Ƙur'ani ba ya ɗauke musu? Ba zai yiwu ba. Don a gaban nan kaɗan Allah shine zai ce mana yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah ne yake son ku da sauƙi, bai son ku da tsanani. Ba a ce yuridun nabiyyu bikumul usra wala yuridu yusra wala yuridu bikumul usra. Ba a ce annabi ne yake son ku da sauƙin nan kuma baya son ku da a'a, yuridullahu. Allah ne wanda ya farlanta azumi dole, wanda bai yi ba da gangan kafiri ne. Wanda ya farlanta sallah dole, wanda bai yi ba da gangan kafiri ne. Allah da ya farlanta irin wannan farilla shine ya ɗauki wa matafiyi, ya ɗauki wa marar lafiya. Amma sallah daga farko har ƙarshe duk duniya a cikin halittu, in dai mutum musulmi ne, babu wanda Allah ya ɗauke wa sallah, babu. Don sukan ce idan mace tana haila, haila najasa ne. Ai ba najasa aka kira ta ba, a'a, azan ciwo ne irin na mata, ba kuma irin na jiki ba. A ba zai hana ta aiki ba, ba zai hana ta komi fulɗanta da take yi ba. Wannan ya zo ya hana jima'i kawai. Haila abinda ta zo ta yi magana a cikin Alƙur'ani, ‘yan uwa musulmi, abubuwa ne guda biyu ko zuwa uku. Na farko, matan da duk aka sake ta, ta yi haila guda uku na wanke mahaifa, a tabbatar da mahaifanta a wata uku nan, in ma da ciki zai kullo, in ma babu ciki to kuma za a gane, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Illa na farko da ya tashi, Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta tahurna. Allah ya ce Annabi Muhammadu gashi nan sun zo suna tambayar ka wato a game da haila, gurin nan da haila yake fitowa, farjin da maza suke amfani da shi wajen jima'i, yanzu jini na ɓuɓɓugo, wannan a addinin musulunci ya za a yi da shi? Bar abin da suke yi a jahilai, a addinin musulunci nan yanzu yaya za a yi da jinin nan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba da ansa yanke ba, sai da Allah ya aiko Jibrilu ya ce ka je ka ce wa Annabi Muhammadu kul, ka ce musu. Wannan ansa ta wanda ya farlanta wannan salloli ne da wannan azumi, sai da Allah ya aiko masa. Inda zai yanka shari'a da sun zo wa yas'alunaka anil mahidi, annabi suna tambaya ka game da haila, to da zai ce musu kaza kawai za ku yi. Amma a tsara addini sai Allah, manzo dan isarwa ne. In alayka illa albala, ba abinda na dora maka sai ka isar abinda na baka kawai. Don haka manzon Allah bai ce yanke musu hukunci ba, sai da ya jira Jibrilu Allah ya turo shi ya ce kul, ka ce musu huwa ana, haila ciwo ne, cuta ne. Mai saduwa da matarsa a cikin haila ciwo zai kama shi, mai saduwa da matarsa a cikin haila ciwo zai kama shi. Don haka su guji saduwa da mata, fa'atazilun nisa a fil mahidi, ku nisanci mata fil mahidi a wurin jinin nan da yake fitowa, kada zakari ya shiga cikin farji in jini na fita. Allah ya ce wala taqrabuhunna, kai kar ma ku kusance su balle ku taɓa wurin jini. Idan mace tana haila kana daban tana daban, sai ran da ta gama haila Allah ya ce hatta ya hurna, har sai sun tsarkaka sun yi wanka. Wato ya zo ya hana miji kada sadu da mata ne, ba ya zo ya hana mace kar ta yi azumi kar ta yi sallah ba. Daga Bakara har Nasi babu wannan aya. Ɗan uwa musulmi, ya zo ne kurum ya hana mata mijinta kar ya kusance ta. Yan uwa musulmi, hatta tsahurna fa idza tatahharna, idan matan nan suka tsarkaka, jini ya tsaya suka yi wanka, to ba a ce fa aqimna salata wa samina ba, a'a, ba a ce su ku yi tsaye da sallan ku ku zo ku ba, a'a, sai aka ce fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah. To yanzu in haila ta ɗauke sun yi wanka, ya ku mazaje ma'aura, yanzu ku dawo wa matayenku, amma ta inda Allah ya umurce ku, ta farji ba ta dubura ba. Shi ke nan maganar haila. Wa ya jona su da azumi? Wa ya jona su da zakka? Ai da sallah. Wannan duk wanda ya jonu da wannan, in ya je kiyama zai nema, zai gane manzon Allah ba shi yayi wannan dokar ba, mutane ne suka yi ta suka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ashe kenan kun ga abin da haila ta zo ta hana ɗan uwa musulmi. Mutum musulmi mumini haramun ya kusanci matarsa tana haila, ba ma jima'in ba, kusanta ma, kusanta ma. Kaga wannan ayan duk ta saba da hadisan da aka kawo.
Aka ce Nana Aisha radiyallahu anha tana kwance da manzo. A duba Bulugul Marami, a duba dukkan su Buhari, su Musulmin ɗin nan, su Musulmi, a duba su a gani. Ya saba wannan hadisin, ayan nan ta buge wancan hadisai inda aka ce manzon Allah yana kwance da Nana Aisha radiyallahu anha, kawai sai ta zabura ta tashi, suna gado ɗaya. Manzon Allah ya ce, "Aisha, ya muna kwance kika tashi?" Ta ce, "I manzon Allah, haila ne ta zo mini." Haka in dai fahimtar wannan aya ne da Allah ya ce fa'ata dilun nisa a fil mahidi wala taqrabuhunna, ku nisanci mata suna haila, kar ma ku kusance su. To Nana Aisha ta fahimci wannan aya ko da a wannan hadisin ne, gashi ta tashi ta nisanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai sai suka ce ko manzon Allah ya ce a'a haila, a'a ki dawo ki daura kunzugu ki zo mu kwanta. Ta ce ko eh, ta je ta ɗaura ƙunzugu ta zo ta kwanta tare da manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za da wannan aya? Wai manzon Allah yubashiru yana wasa da ita daga cibiyanta zuwa sama, yana wasa da ita a wannan, amma ta yi ƙunzugu. Manzon Allah ne zai yi wannan? Ya zo da wannan ayar haila kuma ya dawo ya kwanta da matarsa yana wasa da ita. Shine aka ce ma baina surrati ila rukubati, abin da aka haramta an haramta daga cibiya ne zuwa ƙasa. Waye ya faɗa? Mace kwata-kwata ba a kwanciya da ita, ba a kusantanta in tana haila. Abinda Allah ya kawo mana kenan, kuma shine illan hailan kenan. Na haka manzon Allah bai yi wannan ba, wannan magana ƙarya ce. Kuma sannan hadisi ya zo, a duba dai su Bulugul Marami, su Subulus Salami, har su Muwaɗɗa ɗin, har su Buhari, har su Muslimu. An zo wannan Bintu Jahashin, ai ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai Hannatu, akwai Fadima, duk aje a duba wayannan hadisan nasu. Wannan da ta zo ta ce Annabi, kuntu ustahadu haibatan shadidatan aw haibatan kasiratan, ni ina haila mai yawa baya tsaya mini, haila mai tsanani nake yi. Sai ya ce amsiki saba aw sitta, ki daina sallah da azumi kwana 7 ko 6, kwana 7 ko 6. Duk hadisi iya abin da ya yanka kenan, kwana 7 ko 6. Ku je ku duba tun daga ƙananan littattafan hadisan nan har manyan nan, duka kwana 7 ko 6 suka ce manzon Allah ya faɗa, kuma ba ma shi ya faɗa ba, jona masa akai sallallahu alaihi wasallama. Suka ce idan in ya wuce kwana 6 ko 7, ki je ki ɗau ƙunzugu da kika saba kowace sallah, ki yi alwala, ki sallah, ki azumi, jinin bai daina zuwa ba in ya kwana 6 ko 7. To idan manzon Allah ne ya faɗa, to a tsaya ko 6 dai ya faɗa ko 7, miye na shakka? Kaga tun daga nan ma wannan ruwayan ƙarya aka annabi. Idan 7 7 ne, don manzon Allah shi ma maganarsa ɗaya ce. In 6 ne ya faɗa 6, wanne ne ya faɗa? Ku zo ku gaya mana. To sannan masu fiƙihu da suka zo suka ce a'a, hadisin nan ma bai daidai ba. Ai idan ita mai haila tana haila, wato ta zarce ala adatiha, akan al'adanta. Fa in tamada biha damu, idan jinin ya zarce da ita, zadat salasata ayyamin, to ta ƙara kwana 3 akan inda ta saba. Idan bai tsaya ba, zadat salasata ayyamin, ta sake ƙara kwana 3, wato ta riƙa ƙarin kwana uku uku, malam tujawiz 15 yawman, matukan ƙarin nan nata ba zai wuce kwana 15 ba. Duk littattafai waje a duba. Su kuma suka ce a'a, sai kwana 15, ai kwana 15 ne tukunna. To idan kai aiki da fiqihu, littattafan fiqihun nan, shi hadisi ya ce 6 ko 7, su sun ce sai ya kai 15. To a hadisi batinin ka gama hailan ta zauna arniya ba ta sallah kenan. Daga 6 ɗin nan, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, kwana 9 kenan ta zauna arniya ba ta sallah a hadisi. Jama'a kun ji? Idan ka ce bari za ka yi aiki da hadisi mai 6 ko 7, shakkar rawi kenan, kaga wannan shakka ta shiga ai. Mai 6 ko 7, sai ka ce a za ka yi amfani da fiƙihu sai ya kai, za ka tsaya daga 16, ai daga 6 ko 7 za ka yi sallah. To su a fiƙihu fa tana nan tana sallah a cikin jinin haila, tana azumi a cikin jinin haila, don bai kai musu 15 ɗin nan ba. Da Allah kun ji malam, ka ji fa yanda aka bi aka hana mutane addini. To yaya aka yi haka? Yaya su malaman fiƙihu aka saba da wannan hadisi da aka ce na annabi ne mai kwana 7 ko 6, su suka ce sai 15? Yaya aka yi wannan saɓani? Yaya aka yi wannan saɓani kuma akan sallah, akan azumi?
A'a, Allah ya ce fa'atazilun nisaa fil mahidi wala taqrabunna, sai ya kawo hatta. Hatta innal lilgaya ne mu a wajen mu masu alqur'ani, har sai lokacin da jinin ya tsaya ta yi wanka. Don Allah, ina kaidi a nan? Kaidin shine ran da jini ya tsaya, ko wata zai yi ko wata 2 zai yi. Allah ya hana farji na fudda jini ka kawo zakari ka yi jima'i da mata, to kai Allah ya hana ka in dai kai mumini ne. Allah bai yarda ba. Yaya za ka yi ka zo haka yi haka? Aka ce a'a, in ya kai 15, in ji mai fikihu kenan a cikin Abu da ma aka ce idan ya kai wannan adadi, ko da yana zuba kaman famfo ne, ka sadu da ita. Mai fikihu ya ce idan ya kai 15 ko jini bai tsaya ba, wa yati ha zaujuha. Ku je ku duba littafin Ahadari, wa yati ha zaujuha, mijinta ya je mata ya sadu da ita kawai. Aka ce to ya za a yi jinin ne dai da na farkon da na biyun duka jini ne, in ya taɓa rigan najasa ne. To yaya aka yi aka ce su koma su yi sallah jinin bai tsaya ba? Ya suka ce jinin istihaba ne, jinin cuta ne. A jinin cuta za a yi sallah a cikinsa? To na farkon ma tun daga digansa Allah ya ce kul huwa azan, cuta ne, cuta ce irin na mata. Kai ma in ka zo wa matarka ma tana haila, za ta ce a mai gida yau ba ni da lafiya. Kai ka san ba cikinta ne yake ciwo ba, ba kanta ne yake ciwo ba, ba ulsa ne ya dame ta ba. Da ta gaya maka a'a mai gida yau ina ba ni da lafiya, magana ta ƙare, ka san abin da take nufi. Ashe shi yasa Allah ce huwa azan. To me yasa aka ce ta bar sallah? Eh, aka ce ai haila najasa ne. To ya faɗa muku najasa tana hana haila, tana hana sallah a Qur'ani daga bakar hannasi? Wa ya gaya muku najasa tana hana? Idan najasa tana haila, jinin da kuka ce na cuta ne na istihaba bai tsaya ba mata koma sallah, mijinta ya zo ya zage dawo mata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qur'ani hatta ya gitta, hatta lil gaya ne. Kar ka sa rigar nan sai ta bushe. Idan ta kwana a shanye washe gari ka taba bata bushe ba, dan nan ma ba ta saku ba. Dole ka jira sai ta bushe nan. Haka hattan nan take. Domin jinin haila ba mu na manzon Allah ba ne, ba na sauran malama ba ne. Jinin haila Allah ne ya halitta shi tun milladun Adam, tun daga matar Annabi Adamu. Haka Allah ya halicci jinin haila, ya sa kowace mace in ta zo sai ta yi haila a duniya. Kuma amfaninsa idan ya an sake ta, wato ta yi jini uku, zai nuna ba ta da ciki in ta gama shi lafiya. Idan mijinta kar ya sadu da ita tana cikin jinin hailan nan, abinda haila ta zo ta yi kenan a bayan ƙasar nan. Ƴan uwa musulmi, wa ya shigar da sallah, wa ya shigar da azumi? Aka ce a'a ai najasa ne. To wa ya ce muku najasa ba a sallah da shi? Wa ya ce muku? Malaman fiqhun ba cewa suka ce muku idan mutum yana tasalsulin bawuli wanda fitsari ke fita masa baya tsaya masa, duk lokacin sallah ya yi tsarki ya zo ya alola ya yi sallah, ba a ɗauke masa sallah ba. Idan mutum mai tasalsulin kashi ne wanda kashi shi ko bai tsaya masa, akwai masu wannan ciwon, ba a ɗauke masa sallah ba. Duk sallah lokacin sallah sai ya zo ya yi tsarki ya yi alola ya yi sallah. Shi wannan ba najasa ba ne, ba najasa ba ne. Sannan Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Idan kun zo za ku yi sallah ku yi alwala. Idan kun san kuna da janaba fatahharu, tukun ku yi wanka. Shine wata aya ta fasara tahharu tace hatta taga tasilu, sai kun yi wanka. Fatahharu sai ce wa in kuntum marada, amma in kun kasance ba ku da lafiya, ga janabar amma ba za ku iya wanka ba, kuma mara lafiya ba hana shi ya sadu da iyali ba, wannan an ɗauke masa wankan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, saboda rashin lafiyar nan. Wa in kuntum marada aw ala safarin, ko kuma kun kasance kuna kan tafiya da iyalanku, buƙatar mace ta kama ka, ko da ruwa ko ba ruwa, ba a hana ka ka sadu da iyalinka ba, halal ne ka je ka sadu da ita akan tafiya kenan. Aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko kuma ɗayanku ya je ya yi kashi ya dawo, da mai janaba da wanda ya da mai kashi a jikinsa, falam tajidu ma an, ba ku samu ruwan da za ku wanke kashin ba ko janaban ba, ga lokacin sallah yayi, Allah bai ce don da najasa a jikinku ku bar masa sallansa ba, don Allah time yake magana, lokaci yake magana. Sai ya ce, ba ku da ruwa da za ku wanke kashi da janabanku? Fatayammamu sa'idan tayyiban. To ku tafi, ni Allah mai sallah na sa ku da kashin naku da janaban naku, ku je ku samu wuri mai kyau ku buga shi. Famsahu bi wujuhikum, ku shafa fiskokinku, wa aidikum min, da hannayenku iya zuwan wuyan hannu, shine hannu. Sai ku yi sallan. An wanke janaban? A'a. An wanke kashin? A'a. Sadda kuka samu ruwa duk, to kawai ku wanke janaban ku, wankan janaban ku. Sanda kuka samu ruwa, ku wanke kashin ku. Sallah kar ku mai da ita sallah, waccan din Allah ita yake so da ya sa ka masa a cikin najasa din. To don haka wa ya ce najasa tana hana sallah? Najasa kwata-kwata ba ta hana sallah. A fiqihu ba ta hanawa, a hadisi ba ta hanawa, a Qur'ani, balle Qur'ani. Balle Qur'ani, littafin Allah, kalamullahi, maganar Allah. Najasa ba ta hana sallah. Amma idan kana da daman su, to wannan sai ka yi wanka, sai ka wanke kashi, lafiyanka kuma ga ruwa, to duk abin da ka yi najasan nan, to sai ka je ka wanke, sannan ka zo ka yi alwala, ka yi wa Allah sallah. Amma ba ruwa, Allah bai yafe sallah ba. Yan uwa musulmi, ashe ka zo ka dakatar da wani daga ya ba da sallah da yin azumi, malam, sai ka kawo ayan Alqur'ani. To ina take? Kuma yaya ma za a yi ba ku kuka yi sallar nan ba, har ku ce wa alaiha qada'us sawmi duna salati? To in azumin ya wuce, ta rama azumin kawai, duna salati, banda sallah. Wa ya yafe mata? Yan uwa musulmi, a yi nazarin wannan abubuwa. Kada a je a ɗora mata musulmi muminai bayin Allah su zauna ba sa addini. Allah ya ce muminai ƙwarai ba sa yanke sallah, da'imuna ne. Yan uwa musulmi, ashe kenan kuma idan mace ta yi kisan kai, an ce za ta yi azumi shaharaini mutatabi'aini, wata guda biyu kuma a jerance babu yankewa. Ai haila na shiga tsakani. Me yasa Allah ya ambata mutatabi'aini? Ba mata ne a ciki? Ba ka yanki watan da ka dama, a shaharaini, watanni guda biyu, wata da ka fara a farkon wata, in ya kare ka shiga wani, baka yanke azumin ba. Na kisan kai, shaharaini mutatabi'aini, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma zihari, mutum ya kamanta matarsa da uwarsa, shi ma idan yana so ya sadu da matar, to sai ya yi azumi. Daga cikin abin da aka lissafa akwai azumin shaharaini mutatabi'aini. Shi yasa ce mutum ba zai iya ba, fa it'amu 60 miskina, sai ka ciyar da miskinai 60 a madadin azumin wata biyu a jere, wato kowane wata kwana 30.
To amma na kisan kai, Na kisan kai, mutum zai iya ciyar da miskinai?
Eh? A'a, ba ciyarwa a kisan kai. Ba ciyarwa. Na kisan kai babu ciyarwa. Azumi ake yi kawai. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalid, a'a, man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin kaza kaza kaza. Sai dai aka ce kawai shahrayn mutatabi'ain, azumin wata guda biyu, ko ciyar da, ko abin nan, yanta baiwa na kisan kai, ko ka yanta baiwa, ko kai azumin wata biyu. Na zihari kuma, ko ka abin nan, ka ciyar da miskinai, ko azumi, ko abin nan, mene ɗayan?
Ko yanta baiwa.
Ko yanta baiwa shi ma. Kaga azumi ya zo mutatabi'aini. Don haka ƴan uwa musulmi, kar ku ɗauke wa mutane addinin da Allah ya farlanta musu na farilla, ba sunna ba, ba mustahabi ba. A je kiyama a rasa wanda ya ɗauke musu, domin dai babu ayan Qur'ani daga Bakara har Nasi. Ƴan uwa musulmi, don haka haila ba ta da alaƙa da sallah, ba ta da alaƙa da azumi. Kuma duk wanda ya ce najasa tana hana sallah, a ina ne? Mai sallan ya ce kai sallan a haka. Matukan ba ruwa, to rashin ruwan ya cire maka najasan ne? Ya cire janaban ne ko ya cire kashin? Bai cire ba. Ƴan uwa musulmi, malaman fiqh ma suka ce mai tasalsalin kashi, mai tasalsalin fitsari, duka su yi sallah, ba a ɗauke musu. Duk duniya ba wanda aka ɗauke masa sallah, babu wanda aka ɗauke masa azumi, sai marar lafiya, sai matafiyi. Sallah kan Allah kwata-kwata bai yi magananta ba. Idan baka da lafiya sai ka yi sallah, ko kana kwance ta karkari, ko a rigingine, ko a rubda ciki, ko a zaune, ko a gurgudan yadda zaka iya sallah, ko da kifta ido, in dai ka san hankalinka yana tare da kai, ka san abin da ake, Allah bai yafe maka sallah ba sai ka yi ta. Ko a kwance, ko a kwance, in ji Allah, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim.
Haka Allah ya ce za a yi sallan nan a wannan hali saboda rashin iya istida'an da za a yi ta a tsaye, ‘yan uwa musulmi. Don haka ashe kenan addini, kar ka bari mutum ya zo ya sarƙa maka addinin da in ka je lahira ka yi batan batan, baka san wanda ya sauke maka ba. Abinda Allah ya sauke addini gaba ɗaya, wato ya sauke azumi ga marar lafiya, ya sauke azumi ga matafiyi. Marar lafiya kuma an san marar lafiya, an san marar lafiya wanda jikinsa babu lafiya, shikenan magana ta ƙare. Haka in zazzaɓi ya buge ka sai ka ajiye azumi, ciwon ciki ya murɗe ka sai ka ajiye azumi, yan uwa musulmi, olsa ta murɗe ka sai ka ajiye azumi, wannan ba bako ba ne. Haka nan in kana tafiya, Allah ya yarda, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ayyaman ma'adudan, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, sai su kidayan wasu kwanaki na daban ba Ramadana ba, sai su rama abun da suka yi gibi. Yace wa alal ladina yutiqunahu, akan waɗanda kuma ba su da ikon yin azumi. Wasu maluma suna cewa masu yin sa da kyar da kyar, ko kuma a'a, la yutiqunahu, waɗanda ba su da ikon da za su iya yin azumi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Menene? Fidiyatun ta'amu miskin, ko kuma a wata kira'a malam ya aka ce mata ta'amu masakina. Ka gani? To akwai ciyarwa da za ka yi kai da ba za ka iya yin azumi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma wanda kake yin sa da kyar da kyar kamar za ka mutu a ɗaya fasarar. To za ka ciyar, za ka fudda, ka ciyar da ta'amu miskin, abincin miskini, azumi ɗaya miskini ɗaya, azumi ɗaya miskini ɗaya, har ka kai watanka gaba ɗaya. Sannan kuma ko kuma ta'amu masakin, ko wato za ka fudda abincin miskinai har guda 30 ɗin kenan, an haɗa an yi jam'in su gaba ɗaya. Malam, wanda ba zai iya azumi ba, haka Allah ya faɗa masa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ko in kai wannan, Allah ya karɓi azumanka kamar wanda kai azumi. Sai dai ya zama mai azumi a cikin ayan za ta nuna cewa ya fi lada. Kuma can ba kai kuma ba ya koma cikin gini. Don haka ta'amu miskin, fa man tadawwa ko khairan fa huwa khairul la. Amma tunda an ce ta'amu miskini, abincin miskini guda ɗaya kowane azumi, to sai ga wani ya ga yana da hali sai ya ce, ah, to tunda dai ba zan iya azumin ba kuma an yadda in ciyar, sannan ina da ƙarfi, wato na ɓangaren kuɗi kenan, to bari in ciyar da miskini biyu mana a madadin ɗayan, ko in ciyar da miskini uku, ko in ciyar da miskini biyar. Mai kuɗi kenan ya ce bari ya yi haka, shine taɗawu'in. To wanda ya yi ƙari a kan mutum ɗaya ma, fa huwa khairul la, alherin dai nasa ne, ranar kiyama shi za a sa masa a mizaninsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya ce wa anta sumu, idan da za ku iya daurewa ku marasa lafiya din, wanda ya san zai iya daurewa wato yayi azumin ko da yana shan wahala din dai, to menene khairun lakum ko? To alheri ne gare ku. Amma wanda ba zai iya ba ya ajiye azuminsa, wanda ya ga zai iya jurewa ya yi, to shi kuma alheri ne gare ku ƴan uwa musulmi. Ashe kun ji mai tsara addini, in ji Allah, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, ba ɗan adam ba. Ɗan adam baya sa wa Allah hannu a cikin tsara addininsa, shi ne ma'anan zamowansa Allah. Idan za a samu wani ya sa wa Allah wajen tsara addini, to ai an yi alloli biyu kenan. Shi ko Allah ya ce wato la tattakhidhu ilahaini ithnaini, kar ku bautawa abun bauta biyu, ithnaini ya sake ce takidi, ithnaini guda biyu. Allah bai yadda ba, Allah kadai shi ne tsara. Shi yasa ya ce mana wala ya'murakum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri. Allah ba zai umurce ku ba a matsayinsa mai tsara addini ya umurce ku mala'iku su tsara muku addini ba ga Allah, ko annabawa su tsara muku addini ga Allah. Allah ya ce ya zai umurce ku da kafirci? Kenan an yi shirkan da ba a so kenan. Don haka ashe mala'iku iyakansu Allah ya ba su sako su kawo annabawa, annabawa iyakansu su zo su faɗi abin da Allah ya aiko su, magana ta khalas, magana ta ƙare. Ba su sawa Allah hannu, ba su ƙara wa Allah, ba su rage wa Allah. Don haka duk dokokin da aka kawo, in dai ba Allah ne ya kawo maka su ba, to in ka bi su ranar kiyama za ka rasa wanda zai biya ka. Domin shi Allah abin da ya umurta to shi ne zai biya. Allah in ka yi noma a gonansa shi ne zai saka maka in kiyama ta tsaya. Idan kai noma a gonan wani, karka je wajen Allah ya biya ka, wannan kai ma ka san kai zalunci. Yan uwa musulmi, Don haka kenan, wa alal ladina yuqiqunahu fi ta'am miskin wa man tadawwa khairan fa huwa khairul la wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna. In ay ku azumin ya fi muku inda kun kasance kuna sanin abin da ke ƙunshi a cikin ladan azumi. Sai ya ce:
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Wa man shahida.
فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Ya ce:
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة
Na'am.
ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
To idan ba ku manta ba, ‘yan uwa musulmi, a baya aya ta ce mana azumin da Allah ya wajabta mana ayyaman ma'aduda, kwanaki ne ƙayyadaddu sanannu, wanda shi Allah zai faɗe su. Yanzu ga abin da zai faɗe su kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce to sharu ramadana, kwanakin ƙayyadaddun da yake faɗa, watan ramadana allazi unzila fihi alqur'anu, wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa. Wato wasu ayoyi sun nuna irin wannan. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, lalle mu muka saukar da alqur'ani a cikin daren lailatul qadri. Kaga ya nuna kaman qur'anin kawai aka saukar. Ya sake ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, lalle mu muka saukar da alqur'ani a cikin wani dare mai albarka. Nafsu shay'i dai shine dai daren lailatul qadri din. Kaga ya faɗi lamirin qur'anin dukkansa, wato kamar a daren lailatul qadri ya saukar da shi. To da ya zo nan kuma sai ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, kwanakin ƙayyadaddun da nace na wajabta muku azumi, wato shahru ramadana, watan azumin nan, allazi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa. To kaga nan kuma ya zama wata guda. Ashe yaya kenan? Wato idan aya ɗaya ta alqur'ani ta sauka, za a ce qur'ani ya sauka. Idan aya biyu aka saukar, za a ce wa qur'ani ya sauka. Ma'anansa kenan, ba wai Allah ya dunkula maganarsa a buɗeya ko ya sata cikin gora ko ya sata a cikin wani buhu a zo a ajiye ta a Baitul Izzati a sama. Wai ɗakin Baitul Izzati nan Allah ya tara maganar nasa, ya tara a buhu ko a leda ko a cikin tukunya. Ha, amana a ba Allah girmansa kawai, a ba Allah girmansa. Sai an tambayi annabi, Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ce maza ka je ka ce masa kul kaza kaza kaza. Don haka ashe kenan ba ya nuna a daren aka saukar da shi ba. Suka ce ai ya nuna an saukar da shi a daren a Baitul Izzati, aka je aka tara shi. A maganar Allah, wa in ahadun minal mushrikina tajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalaman, magana ce fa, magana ce ta Allah. Ai na ya tara ta ya zo ya ajiye ta, wa ana ɗaukowa kaɗan kaɗan, ana ɗaukowa kaɗan. A haba malam, ina Allah yana aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga manzon Allah, ka je ka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam kaza. Lokacin da aka dawo wani yaƙi, munafukai sun gina masallaci, sun sa makamai, sun tara, sun ɗauko hayan arna, ana jiran annabi ya zo ya shiga wannan masallaci su kashe shi. Maza Allah ya turo mala'ika Jibrilu, in Allah subhanahu wa ta'ala lamar abina
La taqum fihi.
La taqum fihi abada, la masjidun usu ala attaqwa an taqwa haqqan taquma fihi. Allah ya aiko maza annabi kar ka shiga masallacin nan. Sun shirya shi ne wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. Matattara ne suka sun tara makamai da kuma wanda za su yaƙi Allah da manzonsa, su suka laɓe a ciki, kana shiga za su kashe ka. Kun ji yadda Qur'ani yake sauka. Idan waƙiya ta zo sai a aiko Jibrilu a ji a cewa annabi Muhammadu kaza sallallahu alaihi wa sallama. Da haka alqur'ani ya zo. Don haka ashe ba ya nuna wai a cikin dare ɗaya aka saukar da shi ba, ba ya nuna a cikin wata ɗaya aka saukar da shi ba. A'a, Qur'ani ya sauka gurgurdun yadda Allah yake so, kaɗan kaɗan. Kafurai ma suka ce wa qalu laula unzila menene alayhi alqur'anu jumlatan wahidatan. Ya ga Qur'ani suka ci zargi annabi, suka ce me ya hana a saukar da alqur'ani jumla ɗaya? To inda an saukar da shi jumla ɗaya a Baitul Izzati, don me kafurai za ku wannan tambaya? Allah bai musanta tambayar ba, ya ce kul, ka faɗa musu ya Rasulallahi, jumlatan wahidan.
Kazalika.
Kazalika linuthabbita bihi fuwadaka. Allah ce ka gaya wa kafiran nan na saukar maka shi da kaɗan kaɗan don mu tabbatar da shi a zuciyanka. Ko mun yi wannan warattalnahu tartila don mu karanta maka shi a hankali da sannu sannu irin karatun da muke so ya zauna maka. Don me Allah bai ce an saukar da shi jumla gaba ɗayan ba? Ashe Qur'ani yana zuwa ne gurgudun waƙiya, gurgudun buƙata na musulmi, gurgudun yadda Allah yake so a yi. Haka Allah ya saukar da Alƙur'ani. Ba ya nuna dare ɗaya ba ne, ba ya nuna wata ɗaya ba ne, ba ya nuna kaza ba ne, a'a, gurgudun yadda Allah ya so ya ƙare. Wasu ayoyin surorin an saukar da su a Makka, wasu ayoyin surorin an saukar da su a Madina, har manzon Allah ya gama sakonsa, Allah ya kare shi sai da ya gama saƙon nan. Don haka Qur'ani ya sauka munajjaman. Munajjaman, ma'anar munajjaman yau a saukar aya biyu, gobe a saukar aya ɗaya, gobe wani abu faru a saukar da wata. Haka Qur'ani ya sauka, inji Alqur'ani. Ya sama wasu maluma suka fassara wan najmi idza hawa, wan najmin nan suka saukar da Qur'ani munajjam, daki daki. Haka wasu maluma ma suka fassara shi. Yan uwa musulmi, Allah ya ce mana wa alal menene?
فمن شهد منكم.
Faman shahida minkum shahra, wanda ya halarci wannan wata na Ramadana, to fal ya sumhu, ya azumce shi daga farkonsa har ƙarshensa. Malam, ka duba ka gani. Daga cikin watanni, inna iddata shuhuri inda Allahi na ashara shaharan fi kitabillahi, watanni 12 Allah ya halitta mana tun ran da ya halicci sammai da ƙasa, yau makalakar samawati wal arda. Wato a cikin watanni 12 na Ramadana kawai Allah ya ambata. Yaya aka yi watannin nan ba wanda Allah ya ambata sai Ramadana? Eh, a cikin Qur'ani ya fara sauka. A ciki ne aka naɗa wa Annabi Muhammadu rawani na cewa shine manzon duniya gaba ɗaya. An naɗe saƙon Isa, an naɗe na Musa, an naɗe na Ibrahim, an naɗe na Dawuda Zabura, an naɗe saƙonnin nan kaf. Kowane manzo da na lissafan nan, kowanne an ce masa ila qaumihi, ila qaumihi, ila qaumihi, ila qaumihi. Ran da aka nada Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon duniya, sai ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba rage ba. Gabashinsa da yammacinta, kudancinta da arewacinta, yanzu Annabi ne manzon Allah. Wannan rana babban rana ce, rana ce mai daraja. Ran da aka naɗa shi shine Allah ce inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lalle mun saukar da shi a cikin daren Lailatul Qadri, dare mai albarka. Anzalnahu wa fi lailatin mubarakatin, dare mai daraja mai albarka muka saukar da wannan Alqur'ani. Ma'ana muka naɗa Annabi Muhammadu farkon manzo na duniya, muka naɗa masa rawani. Wannan daren ne Allah ke ba da labarin abun da ya auku. Wa ma adraka ma lailatul qadri. Kai Annabi, ina ka san ma darajar Lailatul Qadri? Bari a gaya maka, ai Lailatul Qadri khairun min alfi shahar. Daren Lailatul Qadri nan da aka yi aka naɗa ka manzo, Qur'ani da nan ya fara sauka, ya fi wata 1000 wanda babu Lailatul Qadri a ciki daraja. Domin duk sauran watannin nan ba a naɗa Annabi manzo a ciki ba, ba ciki aka aiko Annabi Muhammad ba, ba cikin su aka fara saukar da daren Lailatul Qadri, sai aka samu yana nan a cikin watan Ramadana. Wanda malamai kullum suke ta kira a je a dage in an gan shi kaza kaza. Tun daga zamanin Annabi har zuwa yau ba a taba kawo mutum ɗaya da ya ga daren Lailatul Qadri ba, ba a ganin sa. Manzon Allah aka naɗa maka mi wani albarka ne, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Qur'ani aka zo da shi. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu, kawai shine albarka. Wannan Alqur'ani da muka sauka a cikin dare mai albarkan nan, shi ma mun cika shi da albarka, ba wani abu ake so, fattabi'uhu, ku bi shi kurum. Abin da ya ce ku yi ku yi, abin da ya ce ku bari ku bari. Magana ta kare, kun yi Allah aiki kuma kun yi wa Annabi da'a. Ya zo da sako, kun karɓa, kun masa da'a. Da'an Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ashe shahr Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu, ya ce hudallin nasi, kuma Alqur'ani shiriya ne ga mutane. Wata Ramadana din shiriya ne ga mutane, don a ciki aka saukar da Alqur'anin da yake shiryar da mutane, da Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, inji Allah subhanahu wata'ala. Wa bayyinatin min alhuda wal furqan, kuma shi Qur'ani mai bayyana, wato bayyinatin min alhuda, mai bayyana shiriya ne, ya gwada maka hanyar aljanna, ya gwada maka hanyar wuta, ya bayyana maka halal, ya bayyana maka haram, ya bayyana maka mummuna, ya bayyana maka mai kyau. Shine bayyana huda furqan wal furqan, duk shi ke rarrabe wa'annan abubuwa, inji Allah subhanahu wataala. Kun ji abin da Allah ya kawo a cikin daren Lailatul Qadri. Wato kenan ba wai ganin sa za a yi ba, a'a, mai albarka ne, an kawo littafi mai albarka, fattabi'uhu, ku bi shi kawai.
Wattaqu la'allakum turhamuna ko? Ku tsare dokokin da ya baku kawai, ba shakka za ku samu aljanna. Kun ji abin da Allah ya kawo a cikin wannan dare mai albarka, ɗan uwa musulmi, ya ce faman shahida minkum shara falyasum wa man kana ko wa man kana maridan aw ala safarin.
Maridan, eh.
Ya sake nanatawa, takidi ne na farko ma ya isa, amma takidi ne a nanata. Wa man kana maridan, wanda ya kasance bai da lafiya, mara lafiya ne, aw ala safarin, ko kuwa yana kan tafiya ne, wata Ramadana ya kama, wata Ramadanan ya tsaya kai baka da lafiya, wata Ramadanan ya tsaya kai kayi tafiya. To Allah ya yarda ku ajiye fa'iddatun, akwai kidaya da za su yi min ayyamin, na wasu kwanaki ukara na daban, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yuridu lahu ko?
Eh.
To sai Allah ce miye dalili Allah ya sauke azumi ga marar lafiya? Miye dalili Allah ya sauke azumi ga mai tafiya? Sai ya ce a'a, kaji mai abu, kaji wanda ya farlanta shine mai saukewa, shine mai ɗorawa, ba mai sa masa hannu. Ya ce dalili, in ji Allah, ya ce yuridu Allahu bikumul yusra, Allah yana son ku da sauƙi ne. Wala yuridu bikumul usra, Allah baya son ku da tsanani. Ba a ce yuridu nabiyyu lakumul yusra wala yuridu bikumul usra ba. A'a, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baya sa wa Allah hannu a cikin tsara doka, shi isarwa ne kawai nasa. Ashe Allah ne ya ce yuridu Allahu bikumul yusra, Allah ne ya so ku da sauƙi, baya son ku, wala yuridu bikum, baya son ku da tsanani. Yasa ce mara lafiya ya aje azumi ya ƙirga kwanakin da ya rashin lafiya, matafiyi ya aje azumi ya ƙirga kwanakin da yayi tafiya. Allah ya ce fa itu min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. To menene ma dalili da Allah ya ce mara lafiya ya ƙirga kwanakin da ya rashin lafiya bayan sallah ya rama su, mai tafiya ya aje azumi ya ƙirga kwanakin da ya tafiya bayan sallah ya rama su? Allah ya ce walitukmilul iddata, don ku cika kidayanku. Akwai wanda ba su yi tafiya ba, ba su da lafiya, sun yi azumin su na watan Ramadana kwana 30. Ku ko kun yi rashin lafiya ko da na kwana 5 ne, ka yi tafiya ko da na kwana 5 ne, kai ka samu gibi tsakaninka da ƴan uwanka musulmi. To Allah ya ce na ce su ƙirga abin da suka yi nan bayan sallar su rama, walitukumilul iddata, don su ma su cika wannan kidaya, don ku cika kidaya ku zame daidai da ƴan uwanku musulmi. Sun yi 30, kun yi 30 kuma in kun yi haka.
Wai bayan sallah a ramma.
Na'am.
Bayan sallah mutum da an yi sallah zai fara ramuwar koko zai iya hutawa?
Eh, bayan sallah, bayan sallah. Kafin dai azumin ba iya dawo, ka tabbata ka rama abin da ake binka.
To na.
Khalas kawai. In ji Allah subhanahu wataala. To ashe ɗan uwa musulmi, wani ya zo ya ce ga wani bawan Allah, Allah ya turo farilla shi ya ɗauke masa. Malam, ka ji kasada. Eh? Ka ji kasada. To wa'annan mutane biyu kadai su ne Allah ya sauke wa addini, su ma ba a sauke musu bayan sallah su rama. Me ya kawo mace mai haila? Me ya kawo ta? Yaya za ku umurci bayin Allah musulmi su yanke sallansu, su yanke azuminsu? Ba sa cikin wa'anda Allah ya faɗa. Shin da Allah daga bakar hannasi babu aya. Yaya za ku, in an je lahira ya za ku yi da su? Allah ya yaba wa'anda su ala salatihim da'imuna, ba sa yankewa. Sannan in sun hau kafara na azumi wata shaharaini mutatabi aini, mace ba za ta yanke ba don tana haila. Mutatabi aini Allah ya ce. In ta yi kisan kai haka za ta yi, ba a yadda ta yanke ba. Allah bai son tana hailan ba. Don haka ku ce ta bar sallah, ta bar haila, azumi, har ma ku ce wai wa alaiha qada'u sawmi duna salati. In bayan sallan ku kun lamunta ta rama azumi duna salati, banda sallah. Ku je ku duba halari malam, su suka tsara addini. Manzon Allah ne Allah zai sauko farilla, ka ce manzon Allah ya sauke maka, za ka yi aka yi annabi ƙarya. Don haka babu wanda Allah ya sauke wa addini. Ko sun dawo sun ce idan fitsari na fita maka koyaushe ba rage maka sallah ba, in kashi na fita maka bai yanke maka dibin da'imu ba ɗauke maka sallah ba. To ya ɗauke mai jini? Jini ya zo abu biyu ne kacal, in ka ƙara na uku kayi karambani a Allah. Ya zo mace in tana haila haramun mijinta ya sadu da ita kawai. Idan an sake ta ta yi haila jini uku, a tabbatar ba ta da ciki, don haila ya zo ya nuna alaman ciki, inda cikin hailan ba zai zo ba sai ya ce a'a, an sake ta amma tana da ciki. Wannan abu guda biyu Allah ya sa Alƙur'ani kaɗai, ina na uku? Kuma wa ya isa ya gitta tsakanin wannan farillai manya guda biyu in banda Allah, in banda Ubangiji subhanahu wata'ala da ya farlanta su, ya aiko annabi, annabi ya aiko da wannan ayar fa. Yaya bai aiko wa mai haila nata ta tsaye da sallan ba?
Yaya? A'a, ai in ta yi sallah ta yi da najasa. Daga Bakara har Nasi babu inda Allah ya hana sallah da najasa. Allah ya ce in kai janaba kai wanka kafin kai sallah, in kana da datti ka wanke kai tsarki kai sannan kai alwala. Amma in baka da lafiya, kowa ya san rashin lafiya, ba za ka iya taɓa ruwa ba, ga kuma janaba. Aw ja ahadu minkum min al-ghaib, ko kuma ɗayan ku ya je yayi kashi, ga janaba ga kashi a gaba, ya ce falam tajidu ma'an, amma babu ruwa, ga lokacin sallah yayi. Allah ya ce ka bari don kana da nisa? Ya ce a'a, ba ruwa. Eh, to mai kashi da mai janaban nan, fatayamma Musa idan tayyiban fansa hu wujuhukum wa aydikum, ku je ku nemi wuri mai tsarki ku buga hannu ku shafi fiska da hannaye, sai ku min sallah. Idan ruwan ya zo, in kun samu ruwa a gaba, wankan janaban kawai za ku yi, wanke kashin kurun za ku yi. Waccan sallan da Allah ya sa ka ita yake so. Allah ba a sa masa hannu a addini, yan uwa musulmi. Zaka a yanke bayin Allah daga ibadu, manya-manyan ibadu daga cikin farillai da Allah ya farlanta, haka kawai a ce wani ne ya yanke musu. In ya je kiyama zai wakilce su wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe duk abin da za a yi to a yi bincike sannan a duba a gani, yan uwa musulmi. Manzon Allah shi baya gittawa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan da manzon Allah zai ƙara wa Allah ko ya rage masa ko ya kawo wata doka da ba aiko shi ba, wallahi tallahi Allah ba zai aiko shi ba. Allah ba zai aiko mutumin da zai masa haka ba. Annabawan Allah kan ba sa yi wa Allah haka. Wa innahum laminal mustafain al akhyari. Allah ya ce sai da na musu sikiri ne, ba manzon da na turo sai da na masa sikiri ne, gaba da baya ba zai mana ƙari ba, zai rage mana ba, zai min algushi cikin sakona ba. Sai da Allah ya tabbatar musu da wannan sannan ya ba su sako. Ini wannan mutane za su gita wa Allah a doka. Annabi ya ce wala ya'murukum an tattakhidhu malaikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri. Yaya ni ina tsara addini, ni ke doka, ni ke kuncewa, ni ke daurewa, kuma in umurci annabawa ko mala'iku su tsara muku kuma? Allah ya ce dan umurce ku da kafirci kenan. Kenan an yi Allah biyun da ba a so. Don haka addini sai a duba menene Allah ya aiko, me yake so, ɗan uwa musulmi. Don haka ai ƴan uwa musulmi, ashe kenan fa iddatun min ayyamin ukhar, wa'annan su ƙirga wasu kwanaki sai su rama. Dalilin da Allah ya ce su ƙirga su tabbata sun rama don suna da gibi. Allah ya ce wa litukmilul iddata yuridu Allahu bikum al-usra yusra.
Yuridu Allahu
Allah ne yake son ku da sauƙi. Yace in mutum bai da lafiya, yana buƙatan jinya, yana buƙatan magani, yana buƙatan abinci, jikinsa yayi ƙarfi. Allah ya ce ya aze azumi. Matafi kai azumi a gida ma kana kwance, in ka ɗauke shi kar ka fita ko ina ma kafin yamma ka je yadda kake. To balle a ce za ka yi tafiya, ko za ka je Zaria a kafa nan, ko za ka je ina ne, tafiya dai ta kama ka, ‘yan uwa musulmi. To ya za ka kare da azumin? Allah ya ce kai ma ka ajiye kwanakin da kai tafiya ka rama. Ka ji masu abun, masu sauƙewa, masu ɗorawa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Banda shi babu wani Allah da zai yi wannan tsara doka kuma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Algafata malam.
Na'am.
Kaman wajen aje azumin nan da mutum zai yi tafiya. Idan tafiyar tashi yana ganin babu wahala, ba zai sha wahala da zai jigatu ba.
Ai a gama ma ƙarshen aya ce wa anta sumu khairul lakum. Wanda duk ya ga zai iya yayi koda da kyar da kyar shi zai iya jurewa ransa, Allah ya ce to yayi azumi. Amma dai kar ka ga wani yana ci kuma ka zarge shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ji dokan Allah kenan. Don haka idan kana tafiya ka ji a ai ni a jirgin sama zan je, zan iya yin azumi na kai. Ba wai in kai azumin babu azumin ba ne, a'a, shi dai Allah ya ce yuridullahu bikumul yusra, ni Allah ina son ku da sauƙi ne, kar ku sha wahala. Wala yuridu bikumul usra, Allah bai son ban son ku da tsanani ku sha wahala kawai. Idan kaga ka ɗauki wannan wahalan zaka yi kai, Allah ya karɓi azumin ai. Eh, wannan shine abin da yake a ciki. Don haka ƴan uwa musulmi, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wa litukmilul iddata, don ku cika kidayan ku ku waɗanda kuka samu gibi. Wa litukabbirullaha ala ma hadakum, kuma don ku girmama Allah akan abin da Allah ya shirye da ku ya gwada. Azumi akwai girmama Allah. Ta ina? Kana iya ka shiga ɗaki da ranan Allah ka rufe daga kai sai Allah, ka ci abinci ka ƙoshi ka goge bakinka. Idan ka zo ka ce kana azumi, ba ɗan adam da isa ya ƙaryata ka.
Gaskiya.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma ba ka yi hakan ba, kana da wannan damar ka ha'inci Allah ka je ka yi, amma ba ka yi ba. Domin mutane kan ko ka ƙoshi da abinci ka zo ka langabe ka ce ka azumin nan yau na bugawa, wallahi ba mai maka musu.
Babu. Gaskiya.
Ba mai maka musu. Ashe azumi kana yin sa domin Allah ne.
Baka sha, baka ci, ka bari domin Allah, wannan girmama Allah ne. Shi ya ce ayi kuma gashi kayi. In don ta mutane ne sai ka cika koshi ka zo ka ce kana azumi. Ashe kenan wanda tukabbirullah ala ma hadakum, akan abun da Allah ya gwada muku yadda ake azumi, wala allakum tashkuruna. Allah ya ce ne kai tashkuru ni'matallahi, don ku gode wa ni'iman da Allah zai saka muku ranar kiyama. Duk wanda ya tsare wannan ran kiyama, Allah ya masa alƙawari yana da aljanna ne kuwa musulmi. To kuma sai batun shan ruwan a cikin azumi, duk lokacin sa muke ciki. Shan ruwa a lokacin azumi, Allah ya ce mana meye a gaban? Muna kusa da wurin shan ruwan nan ne?
A'a, shafin gaba ne, uhilla lakum lailatas siyam.
A to ba za mu iya kaiwa wurin ba, yayi nisa.
Ƙarasa wa idza sa'alaka ibadi.
Eh, a mu kwana nan kawai. Mu kwana nan, ai lokacin ya ƙure, ya kokkofewa kawai za mu yi tun da yau za mu rufe karatu. Eh, don haka ashe yan uwa musulmi, kun ji yadda Allah ya tsara addininsa. Duk wanda ya rayata da wani rajeren kiyama, kiyama fa husuma za a yi. Kwanan nan muka karanta idh tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Wa'anda aka riƙa manyan maluman da ake bi, wanda in an taɓa ka a nan duniya, to haka Malam Gambo ma ya faɗa. Shi Malam Gambon ake faɗa. Yanzu kun je lahira gaban Allah, ya ja ka ba kan littafin Allah ba. Da ya ganku a gaban Allah ya ce, a'a, ni ba ruwana da kai. Iz tabarra allazina tubi'u, su wanda aka bi suke neman su kuɓuta daga waɗanda suka bi suka ɓadda su ba hanyar Allah nan ba. Suke neman kuɓuta min allazina taba'u, daga wanda suka bi su. Me ya dalili? A ce wa ra'ul azaba, saboda sun ga azaba ga ta za su shiga da mai bin da wanda aka bi. Ran nan Allah ya ce wa taqatta'at bihimul asbab, duk wani girmamawa yana nan ya yanke. Ka zo ka kwanta, an ka ɗauki gora ka ce Malam Gambo haka ya faɗa. Rannan sai uwa uba za a yi da Malam Gambo, in ji Allah. Sababin girmamawan ya yanke ran nan sai uwa uba. Su ma suka ce da dai za a kawo duniya, lau anna lana karratan ko fa natabarra minhum. Lalle su malam da za mu dawo duniya mu sake rayuwa, mu ma da sun gatsiya, mu ma da mun ce ba mu ba su. Lokaci ya kure, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe Qur'ani hujjatul laka aw alayka. Qur'ani shine hujja a kanka in ka kibinsa, zai tanka da ƙiyanka zuwa wuta, kuma shine hujja a gare ka da zai shige gaba ka bi shi ya kai ka aljanna. Littafin Allah ne mai wannan take kawai. Yan uwa musulmi, banda littafin Allah ba Allah bai son shirka. Inda Allah yana son shirka sai ce to mala'iku ku je ku tsara wa mutane addini, ina annabawa ku je ku tsara musu addini. Allah ya ce to in sun yi ya zama kafirci. Allah kaɗai wa da la sharika lahu. Don haka yan uwa musulmi, a binciki komi kafin a kawo suka ga abu, to a je a bincike shi a gani. Eh, ana jin tsoron ka hana bayin Allah addini, a je kiyama daga bakar hannasi babu wannan hani, a rasa yadda za a yi. Allah ba zai saurara ba, yan uwa musulmi. Don haka Qur'ani shine abun da zaka dogara. Kowa ya yarda zancen Allah ne, kowa ya yarda mala'ika Jibrilu aka turo shi da shi, kowa ya yarda Annabi Muhammadu aka kawo bayan shi, gaba da baya, kudu da arewa, gabar da yamma, sama ba abin da aka kawo mishi. Kuma nan kawo mishi ina yake? Shi ne zai yi wani abu a waje ya kawo ya cusa a nan Allah? Annabi Muhammadu baya wannan, baya wannan. Allah ya ce masa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Manzon Allah da na turo shi da Alqur'ani da zai shirya wasu maganganu alaina ya jingina mana, mu ba mu muka faɗa masa wannan maganganu ba, ya ce namu ne, ya ce la akhadna, duk darajarsa fa, ya ce la akhadna minhu, da sai mun kama annabi da hannun dama mai ƙarfi, summa laqata'na minhu, mu yanke masa laka. Kun ji abin da Allah ya ce fa in ya masa ƙarin magana. Ku ko da kuke son manzon Allah ya ce fa ma minkum min ahadin anhu hajizina, ba ku isa ku kare annabi ba, in yi min ƙari sai na masa. Mutum mai daraja irin wannan manzon Allah, ka zo ka ce ya shirya abubuwa yana haɗa ya cusa wani Allah. Annabi baya haka, iya kansa inda sako kuma ya idar. Wa musulmi, yau ne za mu dakatar da wannan karatun tafsirin Ramadana insha Allah rabbi. A karatun Ramadana sai Allah nuna mana na baɗi, kuma muna da rai da lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon yi kamar yadda ya ba mu wannan. Don haka a nan za mu dakata wannan karatun Ramadana insha Allah rabbi. Allah Ubangiji, kurakuren da muka yi a cikin wannan karatu gaba ɗaya muna roƙonka da rahamarka ya Allah ka gafarta mana. Abin da ka ba mu dace daga wajenka muka faɗa daidai, Allah muna roƙonka da ni da ku masu saurare muna addu'a zuwa ga Allah, Allah ya tara mu a cikin ladan ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi.
Allah muna amfani da wannan dama muna roƙonka albarka wannan Alƙur'ani cikin wannan wata mai alfarma. Allah ka zaunar da wannan ƙasa tamu Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da ƙasashen maƙotanmu irin su Nijar, irin su Kamaru, irin su Chadi, duk matsalolinmu iri ɗaya ne ya Allah. Allah muna roƙon Allah ka yaye mana wannan musiba. Kame-kame da kashe-kashe da ake yi ya Allah, Allah muna roƙo ka ɗage mana wannan tsoro da firgici da muka shiga cikinsa. Allah Ubangiji ka ɗage, ka kawo mana aminci ya Allah. Allah muna roƙonka wannan matsatsi da rashi da ake yi na abinci da na kuɗi, Ubangiji ka ɗauke wannan fatara da rashin abinci. Allah Ubangiji ka kawo mana walwalan wadatan kuɗi da na abinci albarka Alƙur'ani. Allah ka ba mu lafiyan jikunanmu, kuma ka ba mu lafiyan, ka ba mu zama lafiya ya Allah. Allah Ubangiji muna roƙonka wannan ciwo da ya bazu a duniya, ya hana kowa fita, ya tsaye da kamfanoni, ya tsaye da makarantu, ya tsaye da duk wata harka da ake yi. Allah muna roƙo Allah ka ɗauke wannan. Allah ka ɗauke shi albarka Alƙur'ani. Allah ka kare shi a ƙasashenmu na Afirka. Allah Ubangiji ka ɗauke shi a duniyan baki ɗaya. Waɗanda suka kamu Allah ka ba su lafiya. Mu da muke lafiya Allah Ubangiji ka ƙara kariya gare mu albarka Alƙur'ani. Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Saka da alheri.
Allah saka.